Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Fitar Rabo, kashi na 22 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama ne nake karanto muku. Daga wajen 'yan sanda kuwa, kai tsaye mutuware suka nufa da gawar Oscar da ta Ila. Sai dai zuwa lokacin maganin da Ila ya sha na dafin bindiga ya soma aiki, hannunsa ya saka hankali ya cire harsashin da ke kan shi. A hankali aka saka abin ɗaukar gawa aka soma fito da su. Yana ɗan limshe ido yana jin yadda ake jan shi zuwa cikin ɗakin da likita zai tabbatar da rasuwarsu kafin a kai su cikin mutuwarin. Kamar daga sama yadda ki masu riƙe da abin ɗaukar nashi daga ƙarfin hannun shi, wanda nan take suka zube ƙasa. Ya kama katangar wajen ya ɗane ya jira ta baya kafin jami'ai su farga ya fice fit ya shige cikin wani napep wanda ba kowa a cikinsa. Cikin rawar jiki yake cewa yaron nashi ya ƙara gudu, wanda dama hakan a tsare yake. Sun riga sun tsara komai shi da yaran shi. Sosai hankalin jami'an tsaron wajen ya tashi, nan da nan suka kawo motoci suka bi bayan shi, wanda hakan ya sa aka dakatar da motocin titi ana caji kowace mota. Sai dai sun makaro domin tuni yaron Oscar ya bi lunguna ya ma fice daga cikin gari ya ɗauki hanyar ƙauyen da su take. Zuwa lokacin jini ya fara ɗiban Oscar, galabaice suka karasa. Da taimakon yaran shi jinin ya tsaya, aka kwantar da shi ana duba raunukan da ya ji. Dan tun da yake aiki bai taba aiki mai wahalar wannan ba. Oscar ya samu Allah ya raya shi, sai dai yana cikin wahala, kuma Allah ya tsirar da shi, wanda ba wayan shi ba ne yasa Allah ya masa hakan, face ta lala da Allah ya mishi, wanda ya ara mishi lokaci akan muguntar da yake wa al'umma. Da sannu da sannu Allah zai yi maganin duk wasu azzalumai da ke addaba al'umma, domin Allah ya ce ya haramta zalunci a kan shi, kuma ya saka shi a cikin bayin shi abin haramtawa. Cikin kankanin lokaci labarin yadda ɗan ta'addan ya harbi wanda ya yi yunƙurin faɗin gaskiya a kotu da kuma yadda ya gudu ya cika faɗin garin. Kowa ka duba a majalisa labarin yake, kafin ka ce kwabo labarin ya bazu, domin har 'yan jarida ma ba ba su a baya ba. Kowane gidan rediyo labarin ake, wanda labarin ya je kunnen su Ummi. Ranar kwana suka yi suna sallah don ba su rintsa ba. Washe gari suka koma kotu kamar yadda alkali ya buƙata, wannan karan har da 'yan jarida a halartar zaman kotun. Haka aka fito da Asad, wanda duk ya fada yayi duhu saboda tashin hankali. Wannan karan ma barista Aisha ta tsaya tsayin daka wajen kare Asad, wanda dukkan bayanai suka tattara tare da cikakkun hujjojin cewar ba shi ya kisan ba. Sai dai a duk binciken da aka yi an kasa gano waye masa wannan kazafin, wanda hakan ya sa mutane cikin zulumi. Kotu ta wanke Asad, sai dai za su zo so biya kan cike wasu takardu. Lokacin yan jarida suka yi masa ca aka don su sami wani bayani daga bakinsa, sai dai ya ki cewa komai. Shi wannan abu ma da ya same shi ya ƙara sa shi jin tsoron Allah, lalle Allah abun tsoro ne. Haka suka dawo gida cikin motar yaron Mama Hafsatu, dan gidan kanwar babansu. To fa ƙofar gidan Sasar ba masa katsinke saboda dan adam yan jaje gaskiya yan unguwa sun nuna mishi ƙauna, domin dandazon matasa kaɗai ma abun kallo ne. Ranar bai samu kanshi ba, dan da ƙyar yayi wanka, washe gari ma suka koma kotun. Shi da Aisha, wadda ba wata doguwar magana suke yi a tsakaninsu ba, daga gaisuwa ba sa kuma magana. Suka yi abin da za su yi suka dawo, sai da suka jera kwana 2 suna sintiri. Ranar da suka gama sintirin zuwa kotu ya kama ana jibi ɗaurin auren Nuriya. Duk tunaninta ya addabi Asad, ya yi kuma mamakin yadda bata zo yi mishi barka da fitowa ba. Saboda haka da kanshi ya niyya zuwa gare ta. Ya wanka a safiya ya shirya cikin fararen kaya, ya kyau matuƙa duk da ya rami. Yana fesa turare, Ummi ta ce ya zo baba, ya zo babansa Isa yana jiran shi. Ya amsa mata ya bi bayan ta. Alhaji Isa yana ganin shi ya miƙe tare da cewa Ummi sai sun dawo. Motar Asad din suka shiga, wanda tun da ya dawo sai yau ya shige ta. Kai tsaye Galadanci suka wuce suka ɗauki Alhaji, sannan Alhaji Isa ya ce su wuce gadon kaya gidan yayan shi Basiru. Kofar gidan Basiru yayan Alhaji Isa cike tab da dan adam zauna a tabarmarsu. Sasar suka fito daga mota suka karasa wajen taron jama'ar suka zauna. Bayan zaman su da minti 5 mai shela ya soma shelarsa kamar haka: an ɗaura auren Aisha Isa Shimu da Aliyu Muhammad Gadanya. Shaidu da waliyai sun shaida aure ya ɗoru.
Gabaki ɗaya Asad ya mance sunan Shaliyu, ya gama rudewa da wannan curkuɗaɗɗen al'amari. Magana Alhaji Isa ce ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya faɗa. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga sarki Allah. Yau alƙawarin Allah ya cika, Asad ka zama angon mamana. Fata na Allah ya baku zaman lafiya da zuri'a da yi ba. Murya Alhaji Isa ce ta cika mishi dodon kunnen shi, ya saka hannu ya toshe. Wace Aisha? Bai da bakin magana saboda yanda harshen sa ya mishi nauyi. A hankali Alhaji ya ɗaga shi suka miƙe. Bakin Alhaji falfara domin haƙoran shi sun kasa rufuwa. Jan Asad yake cikin jama'a masu yi mishi fatan alheri na yi musu. A hankali ya zame hannun shi daga cikin na Alhaji ya karasa gaban motar shi. Ya buɗe ya shiga ya kife kan shi saman sitiyarin motar. Yana ambatar kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil. Idan ya tuna auren shi ya tuna Nuriya, sai gaban shi ya faɗi. Ya san da wuya ta iya amsar shi a wannan lokacin saboda ya karance ta mace ce mai tsananin kishi, sai dai ta yaya zai iya mayar da kyautar da mutum managanci kamar Alhaji Isa ya mashi? Lalle Alhaji Isa masoyi ne na hakika. Masha Allah, mu je gidana mu yi magana, cewa Alhaji wanda ya buɗe motar ya shigo ciki ya zauna. Mai da ta cewa haka ya kunna motar suka nufi Galadanci gidan Alhaji. Me yasa yau ba ku zo aiki da wuri ba bayan kun san yau muna da sababbin motocin da za su fitar da shinkafa zuwa Lagos? Cewa Alhaji ya cikin fada yake dakawa ƙananan ma'aikatan kamfanin zawa. Da ƙyar ɗaya daga cikinsu ya ce masa, afuwa ranka ya daɗe. Ba mu ɗauka yau za a yi aiki a wannan ma'aikatar ba, duba da yadda muka tashi da farin ciki har hawa biyu a cikinta. Ya ɗan tsaro ƙananan idanuwansa masha Allah kaɗan yana mai duban wanda ya magana yana ce mishi, farin cikin uban mai ranar da yata za ta dawo ne kawai na ba da hutu, shi ma saboda murnar dawowarta ne, amma in ba wannan rana da za ta zo ba na jin akwai ranar hutu a cikin wannan kamfanin. Sai suka so kallon kallo a tsakanin su kafin ɗaya daga cikin su ya kuma cewa, murnar farko ta fitowar magajin wannan kamfani da kotu wanda ta wanke shi daga zargin kasafin kisan kan da aka yi mishi. Murna ta biyu, yau aka ɗaura mishi aure da lauyar da ta kare shi, yar wajen oga Alhaji Isa na wannan masana'anta. Ai wata irin zabura ya yayi sai ya soma tari yana nuna wanda yake magana da yatsan shi. Jikinsa na karkarwa yake cewa, Me kake ce?" Bai karasa maganar ba tarin ya ci masa da ƙarfin tsiya wanda nan da nan masinjansa ya tallafe shi zuwa ofishinsa na sama. Da taimakon masinja ya sha ruwa, idanuwansa sun yi jajir. Ya kife kansa saman tebur yana jan numfashi. Kafin ya miƙe zumbur yana faman sintiri cikin ofishin nashi. Yaushe ya fito daga kotu ban sani ba, yaushe aka daura mishi aure ban sani ba. Me Alhaji yake nufi? Lalle ya zama dole na kauda Isa a doron ƙasa, na kauda Asad a doron ƙasa. Yalla bai, ai tun ranar aka faɗa a rediyo wannan ɗan ta'addar da ya kashe wanda zai tona asirin masu kasafin ya gudu. A mutuwa ne shine kotu ta wanke oga Asad daga zargin aka fito da shi. Magana auren shi da ya Alhaji Isa kuma ina ga kai ne baka sani ba, amma har kati an buga an kawo mana cikin wannan ma'aikata, amma na yi mamaki da ba a gaya maka ba. Cewar masinjan shi. Da sauri yaya ya zaburo. Shi ba wannan maganganun ne suka firgita shi ba, fatan sa kar masinja ya ji maganganun da ya yi ne a yanzu, domin babu wanda ya san shirinsa akan Asad, daga shi sai Falmata suke sha'anin su. Ka ji maganganu na ɗazu, cewar yaya. Masinja ya dariya sannan ya ce, ba ma su kadai ba Alhaji, duk wani shige da ficen ka akan san ka mallaki wannan kamfani na sani, kuma ina bayan ka 100%. Yaya ne ya zaburo kansa ya dazo ƙofa ya janyo masinjan shugaban shi yana cewa, wani sirrinmu ne ni da mai ɗaki na, idan wannan sirrinmu ne ni da mai ɗaki na, idan kai gigin gaya wani zaka rasa rayuwarka. Yau na shiga uku, Isa ya rushe shiri na saboda wannan ɗan iskan yaron kada ya auri wadda na ji labari yana so ne muka yi masa wannan sharri, ashe fitar rabo yayi, domin a garin kes ɗin ya haɗu da matar aure cikin sauƙi. Bayan boka ya ce muna haɗuwar shi da wadda yake so ita ce karayar duk wani sihirin da ke jikinsa. Wannan ta sa muka haɗa masa sharrin kisa don kada ya auri yarinyar. Ashe mu ba mu sani ba wannan sharrin da muka yi masa har ya fita daga gida zuwa kurkuku, ashe fitar rabo yayi. Yaya ya faɗa yana zama akan kujera tare da daga robar ruwa yana sha. Gumi ya gama wanke mishi fuska.
Masinja ne ya dubi Yaya da kyau sannan ya ce masa, duk wata waya da kake da mai ɗakin ka akan Alhaji Asad na sani, da duk wani kullun ku gare shi, sai dai kuma kun yi fargar daji. Ta yaya za ku yarda da maganar 'yan tsubu waɗanda suke makaryata mashirkan Allah? Ai da iya fatar baki kaɗai ma da makirci ya ci a ce kun cika burinku, ba sai kun haɗa da sako ba. Alhaji ya yi dariya sannan ya ce, to baka sani ba masinja, wannan bokan shi ya cikan burika na da dama da na rasa yanda zan yi na cika su. Ta sai kwashe komai ya gaya masinja, wanda ya cika da tarin mamaki da tsoron wannan duniya. Wai da akan kuɗi dan uwa ciki ɗaya yi wa dan uwan shaka. Amma duk da haka bai ba su ba, yana bibiyar zuri'ar shi. A ran shi yayi dariya yana cewa, sakaran banza, ni zan maka irin tamu ta kauyawa. Kana ja da ikon Allah, kana tunanin waccan yarinya ita ce mahaɗin karayar asirin jikin Oga Asad. Bayan duk ƙarya ce irin ta 'yan tsubbu. Gashi nan ya kai ka ya baro. Ka hana ya auri waccan, dalilin fitarsa zuwa gidan kurkuku ya haɗu da matar shi. Lalle wannan shine fitar rabo wanda abu muddin rabonka ne wallahi sai ka same shi. Fitar da yayi a nan ya haɗu da rabon shi. Amma a fili sai ya dubi ya ce masa, ai ranka ya daɗe, ba kowace magana ya tsuba ke faɗa ta tabbata ba. Ga dai zahiri, domin yadda ya tsara maka ba hakan ce ta faru ba. Ya ce maka zai haɗu da macen da taurarinta za su karya asirinku, ko kuma masu yarda da maganar makaryatan mashirkan Allah har kuka yarda, kuka ga ya samu budurwa kuka bi kuka yi kisan kai, kuka yi mishi sharra akan a tsare shi dan kar ya aure ta. Ashe fitarsa fitar rabon auren shi shine Allah ya lulluɓe bai bawa bokon ku sanin hakan ba. Inda ma kun kwantar da hankalinku, ita yarinyar da aka yi abin akan ta tuni uban ta mata miji. Amma da yake Allah ya ikon sa dan ya ba bokan kunya ya karyata shi, sai ya rufe komai ya bayyana masa iya abin da ya dora ku akai har kuka yarda kuka kai kanku. Bai ƙara bai ce, dakata masinja, har kai ƙaramin talaka bawa mai ci a ƙasa na zaka zo kana gayan maganar banza? Tabbas zan kai ka lahira garin da ba a dawowa. Dama dan ka gayan maganar banza kake min laɓe. Da sauri masinja ya zube gaban shi yana mai danne takaicinsa, yana mai kama kafar shi, yana mai ce mishi, na tuba uban ɗaki na, ya mun afuwa, hakika kaifin harshe na ya so ya janyo mani matsala a wajen cin abinci na, amma ba zan kuma ba. Ya faɗa jikinsa yana rawa, zuciyarsa na kwaɓasa kan kada ya kuma nuna wa yaya abin da ya yi kuskure ne, domin wanda ya nisa baya jin kira sai ranar da dubinsa ta cika. Yaya ya saka hannu ya janye hannun masinja da ke kafafuwansa kafin ya ɗago fuskarsa babu yabo, babu alamun sassauci, ya dubi masinjan da kyau yana mai ce masa, tabbas sabo da kaza baya hana a yanka ta. A duk sanda kai gigin tona mu asirin da ya daɗe da rufewa, wallahi sai ka bakunci lahira. Zan saka a yi maka kisan gilla sannan na ɗauke gawar a jefa a ramin ƙauye ta yanda babu mai ƙara tuna ka. Ba wani gata ne da kai ba, bari a sami mai neman ka. Ka yi ƙoƙarin ganin ka ci arziki ka bar shi. Yanzu a matsayinka na bakauye, me shawararka a gaba? Dan na ji an ce duk inda ɗan ƙauye yake ya fi ɗan birni fasaha da hikima. Cewar Alhaji Yahaya yana kallon masinjan nashi. Masinja ya ji zafin kalmar da Yahaya yake jefa masa, saboda haka ya kwafa kasan makoshinsa sannan ya ce, to Alhaji, ai ka bar kari tun ranar tubani. Kamata ya dama duk da baka fitowa da Alhaji Asad kiyayyar da kake mishi a fili ba, da sai na ce ka ɗauki yar wajenka ka bashi aure. Kaga idan ta yi ku ne da gado hankali kwance, za ku mamaye dukiyar shi da komai naku. Amma yanzu yanda ka nuna mishi baka san shi, tabbas ko aka fa aka liƙa masa yar wajenka ba zai karɓe ta ba. Yahaya ne ya share wani gumi da ya karyo masa. Masinja ya dariya kasan makoshi a hankali ta yanda Yahaya ba zai ji ba. Ya ce, jahilin banza masu toshewar basira. Duk ga hanya mafi sauƙi, amma da yake wahalallu ne, kun je kuna aikata kashe-kashe akan abu mai sauƙi wajen samar da shi. Sai dai Allah ba zalimin bawa ba ne, wannan buri na gaba ba lalle ya cika ba. Muryar yaya ce ta saurin katsewa masinja tunani inda yake ce mishi, shi yasa na ce yan ƙauye kun fi mu dabara ta wani gun. Da sauri masinja ce, da yake ma kowa asalinsa ƙauyen ne, kowa ɗan ƙauye ne, kuma da ɗan ƙauye aka samu ɗan birni. Yaya ce, duk ba wannan ba, a bar wannan batun, ba ta shi nake ba. A da na wauta kenan da har nake tutiyar babu mai bashi yaya aura saboda lalacewarsa, sai gashi a huce ya samu mace mai ilimi, uwa uba wadda nake ganin har gwara waccan yar da ya so a kanta, Kuma na san ko giyar wake asa da sha ba zai aure ta ba, saboda yayin da bana ƙaunar shi. Shi ma ina hango kiyayya ta a cikin idanuwan shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.